Kuma ta tsinke wallahi Allah ya so kai muke so kai muka yi kai muka zaba kai Allah ya tabbatar. Abba Jikan Dabo, la ilaha illallah. Wallahi dawan ya ɓaci an saci dan damusa kuma wallahi ga ta ta tsinke. Ai dama ka dangare ƙaryar kaushin baya yake yi, ga ɗan karen ya zo, la ilaha illallah. Wallahi dama ka dangare ƙaryar kaushin baya yake, ga ɗan karen ya zo, kai muke so, kai muka zaɓa, kai Allah ya tabbatar. Abba Jikan Dabo, la ilaha illallah, Abban Kanawa, billahu wal azimu, gashi dan mai ƙarfi da ƙarfin Allah.
14 ga watan Janairu na shekara ta 2024 rana ce mai matuƙar tarihi ga shugabanmu, mai gidanmu, gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ba don komai ba saboda rana ce da ya ƙara tabbatar da tsananin ƙaunar da al'ummar jihar Kano da ma na sauran jihohin Arewa.
Mulki da adalci, amma zalunci baya ɗorewa. Na tabbata wannan taron na jiya yana nuna da an samu akasi, Allah kiyaye, a ce an faɗi wani abu saɓanin Abba, kai ka san da yau Kano ba a zaune lafiya. Muna roƙon al'umma, musamman jami'an tsaro da mahukunta, su gane cewa wato idan aka ce al'umma ta zaɓa abin da ta zaɓa, wato a bar mata abin da ta zaɓa. Kano Abba ta zaɓa, kuma duniya ta ga yadda Kano ta karɓi Abba. Zancen ka ce ma wai an yi maguɗi, an cire wani, wai ba shi ya ci zaɓe wa Abba, to wannan ka zo da abu ma na rainin hankali ga al'ummar jihar Kano.
Ina kwana Abba Kabir ɗan Yusuf. Abba gida gida AKY, ai farin jinin ka ya fi su. Na ga sun ɗi bauce domin alhakin mu ne ya shafe su. Sun kware a zalunci, amma ilahu ya fi su. Da taimako irin nasa, shi za ya ba wa Abba Kano da
Alhamdulillah, alhamdulillah, tsakaninmu da Allah sai godiya da al'ummar jihar Kano. Ba wanda aka ce masa ya zo ga ₦10, kowa aljihunsa ya ci, kuma a aljihunsa ya sai ruwa, ya sai abinci. Wannan taro muna gode wa Allah. Babu wani mutum da Allah ya sallada mai hankali da zai ce wannan taro bai kai taro ba, ko baƙin cikinsa ko mai da sa.
Mata a yau rabon jari, Abba na matasa ne, Allah ya sanya alkhairi ga
Suna ji suna gani, insha Allahu Abba ne gwamnan Kanawa, mu kora ha'inci. Mutanen Kano muna burin mu ga gyara, Kanan mu sai Abba.
Da farko dai mun baro garin Kaduna ƙarfe 10 saura, wanda tun daga fitowarmu daga garin Kaduna Mutane suke ta shewa, suke ta murna, suke ta fatan alkhairi, suke gaishe shi. Muka tau har zuwa Zaria, inda dole sai da ya tsaya. Da ya tsaya a Zaria ya gaisa da mutane, ana ta shewa, ana ta murna, ana ta fatan alkhairi bisa wannan nasara da ya samu a kotun koli. Daga nan muka taho tashar Yari, sai muka ɗauka cewa kamar ma mun iso Kano ne, adadin dubbannin mutanen da muka gani. Wasunsu 'yan jihar Kaduna, 'yan wannan garin tashar Yari, wasunsu kuma 'yan ƙananan hukumomin Kano da ke kusa da wannan yanki, musamman Ƙaraye da Rogo, wanda su ma nan sai da mai girma gwamna ya fito aka tare shi, ya gaisa da mutane, suka yi masa fatan alkhairi. Muka taho zuwa Kwanar Ɗangora, haka abin yake idan ka taho har zuwa Ciromawa, inda nan ne aka yi dandazo domin tarbarsa, wanda titin ya tsaya cik zuwa ɗan wani tsawon wani lokaci. Daga nan aka taho abin da ya shafi zuwa Kura, zuwa Ƙarfi, zuwa Kwanar Dawaki, zuwa Na'ibawa ƙarƙashin gada, zuwa Na'ibawa 'Yan Lemo, Unguwa Uku, Gadar Lado, Dangi, Zurot, Gandun Albasa, Ɗan Agundi, har ya zuwa cikin filin Mahaha da ke Ƙofar Na'isa.
Shara sabanin hankali ya sun gi tawakkali, ya zai ka sa musu tozali na yaji ba su da hankali, bakin da amawali ya dacen sun mana izgili, ga hanya mu burtali, ya dangin kwano cokali, mu ga mu da gwamna adali. Yanzu suka ganin jiwa, ga duka ga faɗuwa, sun ka zame ruwa, juya ce mara haihuwa, mun bar su da auren gurguwa, suka je tiranin sanuwa, restauran ya gama faɗuwa, lauya ya ci kuɗi kuwa, ya bar su da zafin faɗuwa, wancan wancan ya tafi, ba shi da sauran tallafi, wa zai kai wa korafi, gara ya bi mun za ya fi, mu a kanan dai abu ne na Kwankwaso zaki babu wai. Zaman mulki yana haihuwa,